Na. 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 Eh. In kuma bai sa ba za a cutar da shi. Eh. A shikenan, shi in ya sa dan ya kuɓutar ga wannan cutar, ai bai zama ya ci ba, shi bai shiga ciki ba. Kamar cin hanci ne, suna faɗa, mun yi wannan hadisin a cikin Bulugul Maram a baya ko? Arrashi wal murtashi, manzo Allah ya faɗa, la'ana Allahu arrashi wal murtashi. Allah ya la'anci mai cin hanci da wanda aka ba cin hanci. Suka ce amma idan mutum, malamai suka ce idan mutum yana da haƙƙinsa, ya tabbatar haƙƙinsa ba zai fita ba sai ya ba da wannan cin hanci, shi bai shiga cikin la'antar Annabi ba. Ai ba yadda zai yi ne sai haƙƙinsa ya fita. To bare ma kamar yadda ka faɗa, ana barazana gare shi za a cutar da shi kenan. Da ai kaga wannan shi baya cikin wannan abu ƙwarai kuwa. Na'am, afwan, an tasu. Na'am. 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 Aka bashi deposit, na'am. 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 Sai da abu ya tsada. To ai tambayar nake son gane, me tambayar? Cinikin ya kullu ko bai kullu ba, ko kuma an tashi biya za a biya da wancan tsada? Daga wancan, a ya danganta sanda suke cinikin. Idan sun yi yarjejeniya, misali sun yi ciniki, sun yi yarjejeniya, ko da ke tambayar nake son gane me ake tambaya. Oh, abin ya ƙaru kuɗi kafin a biya. To da za a biya sai yake so a ƙara ma wani abu akan wannan, a bai halatta ba, tunda sun riga sun yi wancan cinikin har ya yadda za a bashi kuɗi lokaci kaza, lokacin bai yi ba, abin kuma ya tashi. Ko shine tambayar da kake? Na. Na. Shine an bai deposit ba a cika kuɗi ba.
Lokaci ba. Ba a lokaci ba.
Ba a yi lokaci ba ko? Ko ba a yi lokaci ba? Na, lokacin har ya tsawo. Na. Na. A gaskiya bai tsada ba zai yiwu ce yanzu tunda sun riga sun, misali sun yi cinikin wannan abin 10,000. Bai biya shi kuɗinsa ba, ya bashi 5,000, saura 5,000 ko? Haka ke nufi. To ya daɗe bai bashi kuɗinsa ba, me yasa ya daɗe bai bashi kuɗin nasa ba? Shi za a gano. Domin wannan matsala kamata ta je gaban alƙali. Idan alƙali ya gano zalunci ne yasa bai biya shi kuɗinsa ba, yana da shi. To yanzu da abin ya tashi haka yau sai ya bashi a kuɗin yanzu wannan. Idan kuma a ba shi da shi ne bai samu ba, ba yadda za a ce kuma a tada cinikin sai ya koma wancan. Na. Na'am? Na. Na. Sallar isha. A bai ba, baka da sallah. Ai mai farilla ba zai bi mai nafila ba. Bare mai nafila ba ya bi mai farilla. Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi ko? Sun yi wannan hadisi. Ba kuwa ne? Alaikum salam. Mana abu. Na. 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 A to na ji ka ce irin tambayar yaron. Wanda ya bar kabbara bai yi ba ko ya bar kabbara. A an bayyanawa daban fa, rashin yi daban. Eh, ana so dai a bayyana din, amma bayyanawa daban, rashin yi daban. Bai yi ba gaba ɗaya shine ya bar guda biyu sai ya yi sujada. Amma kuma bayyanawa ne bai ba yayi shi kuma ba ya munana ba, haka ake so ba ya bayyana da kabara, musamman shi kadai yake sallah. Eh, shi kadai yake sallah sai ya bayyana da wannan kabara. Yi daban, bayyanawa daban. Na'am, tambaya ta biyu. Na'am? Na'am? Na'am. Ai ba mu zo cikin ma babu mun faɗi dai girman ribar. Ka yi haƙuri mu shigo cikin karatun ribar. In aka faɗi yadda ribar take, to kaga sai mu gane a bankin ya za mu fitar da ita, kuma sai mu bayani akai. Sai kai tambaya. Yawa, Alhaji Bismillah. To, eh, kai ma irin wannan ce? Na. Ban gane ƙasa ba. Oh, fili? A shi fa riba shi sa nace dama a bari mu shiga. Shi ba wai ka si abu 100,000 ka siyan miliyan 1 ba shine riba ba. Yawa, ba shine riba ba. Wannan dai ka tsawwala wa bayi kuma wannan shi laifinsa daban, ba shine riba ba. Za mu ci ai. Shi sa nace mu yi haƙuri muka shigo za mu ji meye ribar. A ina ribar take? Kaga tana shiga cikin abubuwan da ba a zata ba, tana shiga yawa, amma ba wai yawan riba ne riba ba. Ba shi ne.
Akwai ta a filin.
A to wannan sai mun zo. Na. Na.
Eh, mutuncin musulmi. Eh, duk abin da ka san keta man mutunci ne, mutuncinsa ka ci. Duk abin da mutum zai yi taɓa musulmi mutuncinsa ne, ko ya kuma ka taɓa kai mar abin da zai sa a ga naƙasunsa ko a sa a ga ƙasƙancinsa, ka ci man mutunci. Ko yana nan ko baya nan. Magana annabi ce kuma ba ta wasa ba ce, kuma ba za ta tashi ba.
Shi ma dai ba ne.
Gashi annabi ya faɗa ko albar riba? A'a, mafi girman riban shi ne annabi ya faɗa. Na'am. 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 Annaji. Garari. To, Alai sarki ya zo da wasu tambaya, to na ga lokacin, to, abin nan yana da faɗi da yawa, ya tambaya akan wai waye Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi. Wai, wannan ya tambaya ce mai faɗi, kuma musamman yanzu muna cikin bala'in balwar shi wannan bawan Allah Muhammad bin Abdul Wahhab, saboda Muhammad bin Abdul Wahhab ba wani ba ne, wannan mutum ne da aka yi shi a Najd. Ba wani waje ne ba Najd ba, Riyadh ce da suke cikin Saudiya. Riyadh shine Najd. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai abin yana da faɗi da yawa wanda za a ɗauko a san me ma, saboda ko kwanan da na ga wani malami a wace ƙasa ce ne yayi program akan wannan, cewa duk bala'in da muke ciki yanzu mu duniyar musulmi, ce wallahi ba sharri da Allah, kuma jarraba ce ta Allah ya jarrabe mu da irin wanda ya ja mana wannan bala'i irin Muhammad bin Abdul Wahhab. Saboda shine shugaban Wahabiyawa, wanda kusan yanzu duk musibar da ake ciki wannan ake ciki. Abu yana da faɗi da yawa, amma tushen abin ɗan kaɗan ne, ko da kaɗan kaɗan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu guda biyu, hadisai guda biyu. Wata ran yayi addu'a ya ce Allahumma barik lana fi yamanina wa fi shamina. Sai mutanen Najd suka ce wa fi najduna ya Rasulullah. Sai ya shiru, ya ƙara ce Allahumma barik lana fi yamanina wa fi shamina. Suka ce wa fi najduna. Ya ƙara ce Allahumma barik lana fi yamanina wa fi shamina. Suka ce wa fi najduna. Sai ya ce hunaka zalazil, hunaka yaddalu qarni shaytan. Yace wannan ai akwai raurawa a nan, a nan kahon shaytan, a nan makiyana suke. Wannan annabi ya faɗa. To sharhin wannan yana jawa malamai sun sharhi ta ina makiyan suka fito, ta waye. To banda wannan, sannan akwai hadisi a Buhari ya kashi wajaje da yawa, hadisin Zulkhuwaisira, wani mutumin Najd, Zulkhuwaisira da ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki sai na Yaman, an je an buɗe, an yi yaki, ya ciyo wani gungume, gunki ne suke bauta masa. To gunkin na gwal ne, gwal ko kuɗi ne, dukiya ce, wannan ganima ce ta musulmi, ya kawo gaban annabi, annabi ya sa aka datsa aka rarraba wasu mutane. Wani mutum Zulkhuwaisira ya zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kirawo sunan manzo Allah tsirara, irin yanda yanzu muke jin wasu suke yi, wanda su bala'in suka ce da annabi sayyidina, suna jin zafi a zuciyarsu. Ya zo ya kira annabi da sunansa kai tsaye, wane ba kai adalci ba, haka ya ce. Manzo ya ce idan ban adalci ba waye zai? Wata ruwaya manzo ya ce idan ban adalci ba ai ka tabe, tunda annabinka bai adalci ba. Ina dai kana al'umma ta, ni annabinka ne. Ba na so in tsawaita, Buhari ya faɗi sifar mutumin yadda ya zo ma, da irin sifarsa, da irin dangilallen wandonsa da ya zo da shi, da gashi gemu to da askin kai, yana cin asuwaki, duk da sifarsa, duk a Buhari yana nan a cikin Buhari, iyaka sifarsa da ya zo yawan manzala wannan rashin kunyar sallallahu alaihi wasallam ko ya sara manzala. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi kamin izini ɗauke kansa, ya ce a rabu da shi. Manzala to a nan magana da nake so faɗa ce inna min bi'i bi'i hadha qaum, ya ce a cikin tsatson wannan akwai wasu mutane da za ku dinga raina sallar ku da sallar su, sun fi ku iya sallah. Za ku dinga raina karatun Qur'anin ku da karatun Qur'anin su, sun fi ku iya karatun Qur'ani. Yace yaquluna min qawli khairil bariya, kullum sunna sunna sunna, ko kuma yaquluna min khairi qawlil bariya, ko yaushe karatun Qur'ani Qur'ani Qur'ani. Manzala mai ya ce yamruquna min ad-din kama tamruqu samu min ar-rabiya, suna fita daga addini kamar idan an harbi kibiya take fita daga bakata, ma'ana ba sa tare da ni. Annabi ha wata ruwa yake cewa wallahi da zan tada su sai na karkashe su yadda Allah ya kashe adawa. Shi ne ce da kai abin yana da yawa. To har zamani ya tafi ya tafi ya tafi, shi ma mai wahab a wani daɗe da yin sa can. Amma in aka karanta, wanda duk yake so ya wannan ya je ko a Google mutum yayi yana yi, ko kwanan nan wani European menene sun fitar da wani abu da suka fitar cewar sun gano cewar abubuwa kan har suka yi magana kan shi wannan Muhammad al-Wahab, saboda irin mutum, saboda misali a irin matafiyarsa, dan wanda mutum gara a jima wanda ya san ji in yana dangane da irin wannan, saboda shi a wurinsa duk duniya ba musulmi sai shi, sai wanda yake bin abin da yake bi.
In ba ka bin abin da ke bi, kai ba musulmi ba ne. Hatta mutanen da suka zo suna so su bi ra'ayinsa, sai ya ce to yi kalmar shahada dan yanzu ka shigo musulunci. Kwarai kuwa. Mahaifinsa da kansa ya rubuta malamin sa, ya aika masa takarda, to ku yi haƙuri da abin da za ku gani na sharri wajen wani. Duk gashi nan a tarihi akwai shi da yawa. Shine ya zo duk duniya malamin sa biyu ne kawai, Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, su kadai ya yarda da maganar. To kuma har ya dora ma, domin akwai abubuwan da Ibn Taymiyyah yake kai shi da ma ya wuce nan, kamar da wannan na faɗa. Kuma dan ba abin da Muhammad bin Al-Wahhab, dan ka san irin wani abubuwan sa, har ya bar duniya fatawarsa a tone annabi daga nan a kai shi bakiya, ya za a binne mutum a cikin masallaci. Har ya bar duniya wannan fatawarsa ce. Da irin wayannan abubuwa da yawa. Ya taɓa ƙone masallacin Annabi gaba ɗaya garin, domin da yadda masallacin manzo Allah yake ba kamar yanzu yadda ake gani an sa Qur'ani a ko ina, da ba haka yake ba. Da maktaba guda biyu ce, nan an zuba alqur'ani gaba ɗaya, in za ka karanta Qur'ani sai ka je ka ɗauko ka karanta ka bayar. Nan kuma ɗakin sai ai zamana kamar maktaba ce ta kuma duk wani wanda ya yaban annabi to an kawo an sa a ciki, su ishiriniyan nan su duk akwai a ciki. To kullum ina rigima da wannan ɗakin, yana dan me za a ajiye yabannin, dan me za a ajiye dan. To kullum yana magana magana, har wani abu ya faru da shi da daddare, da shi da wani ɗalibi, ya make shi. Ɗalibin dama yana da farfaɗiya, ya faɗi garin farfaɗiya, ya ɗauka ya kashe shi. To da ya tashi da daddare zai gudu ibar Madina, sai ya je cinna wannan ɗakin wuta saboda ya ƙone wannan yabannin. To wuta ta yi ƙarfi ta nan ta ƙone Ƙur'anan, ta ƙone masallacin Annabi ma gaba ɗaya a wannan lokacin. Abu dai yana da yawa kamar yadda na faɗa saboda lokaci, amma dai gaskiya ba wanda yake yanzu ba fitina da take damu irin masu matafiya irin wannan, wanda za a ga kuma shi aiki shi ke gaskata bakin mutum ko ya ƙaryata shi. Domin mutum ana za faɗa ko yanzu za ka ji wasu na faɗa ana cewa mu muƙiya annabi ne, ta ina muka ƙi annabi? Ta aikin wanda mutum yi. Domin ba yadda za ta yi ka damu kana duk maganar da za ka yi sai kai ƙoƙarin ka ɗauko ka kai mahaifan annabi wuta, to sunan ka maƙiyin annabi ko masoyinsa? Ai daga nan sai mutum ya yi kansa hukunci. Wanda ko da abu kai ko ayar Qur'ani ce ta zo ƙarar da wannan, ai kai ka yi shiru da bakinka in dai kai masoyin annabi ne. Wannan tana ma ba haka ba ne, abubuwa irin wannan wanda dai a ɗan taƙaice gaskiya babbar musiba ce, Allah ya kiyaye mu da wannan zamanin. Kuma manzo Allah ya faɗa daman irin wannan musibin za su zo, kuma gashi ana cikin su, sai dai ai fatan Allah ya kiyaye mu, Allah ya ije mana bala'in da muke ciki na irin wayannan abubuwan alfar manzo Allah. Duk rikicin da ake ciki da za ga duk abin da yake rikici na addini gaskiya su suke kawo a glabu mafi yawa, za ga abubuwan da ake ciki kenan. Allah ya kiyaye imanin mu, Allah ya kiyaye mu alfar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fati.